Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Bakin Zare, shirin da gidan talabijin na NTA Hausa ke kawo muku a duk ranakun Alhamis kuma a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, shirin Bakin Zare shirin da ke gayyato muku masu ruwa da tsaki daga ɓangarori daban-daban. Shirin yakan gayyato shugabannin hukumomin gwamnatin tarayya, wasu lokutan na jihohi, wasu lokutan ma har da na ƙananan hukumomi. A wasu lokutan ma shirin yakan gayyato muku shugabannin ƙungiyoyi masu zaman kansu domin tattaunawa da su akan abubuwan da suke gudanarwa da irin ayyukan da suke gudanarwa domin tabbatar da samun ci gaban ƙasa a koda yaushe. Shirin har ila yau yakan yi duba akan wasu abubuwa da suke shige wa al'umma duhu domin wato ilmantar da su akan irin aikace-aikace da irin waɗannan hukumomi suke gudanarwa a cikin ƙasar nan. Sunana Hassan Rabiu Bello, kamar kullum ni ne zan jagoranci gabatar da shirin a wannan kafa mai albarka ta NTA Hausa. Shirin a wannan mako zai mai da hankali ne akan batun da ya shafi aikace-aikace da hukumar nan ta raya kogin Haɗeja Jama'are da take daidai aikace-aikace take gudanarwa a cikin ƙasar nan, da kuma irin nasarori, wasu lokutan ma har da ƙalubalen da take fuskanta. Domin kuma tattaunawa akan wannan shiri, muna tare da babban mai ruwa da tsaki a wannan hukuma, wanda babban baƙon namu tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano ne, kuma tsohon manajin darakta na Bankin Raya Birane na Najeriya, sannan kuma tsohon kwamishina ne na ƙasa da wato tsare-tsare na jihar Kano. Har ila yau babban baƙon namu tsohon wato shugaba ne na wato hukumar nan ta raya birane ta jihar Kano. Babban baƙon namu shine Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, wanda a halin yanzu shine shugaban hukumar Haɗeja Jama'are wadda take da headquarter a jihar Kano. Ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin shirin.
To jama'a, assalamu alaikum.
To yallaɓai, kafin bari mu fara abin da ake ce ma waiwaye adon tafiya. Kamar yadda mutane da dama suka sani, a cikin wannan ƙasa akwai irin waɗannan hukumomi aƙalla kusan guda 12 da suke kula da waɗannan wato koguna na cikin ƙasar nan, wanda a cikin ikon Allah da kuma amincewarsa kai ne shugaba, kai ne jagora da ke jagorancin wannan hukuma ta Haɗeja Jama'are, wato ɗaya daga cikin waɗannan hukumomi. Da farko bari mu waiwaye kan dalilin da ya sa aka samar da su waɗannan hukumomi da kuma alhakin da ya rataya a wuyansu.
To jama'a, assalamu alaikum, kuma ne mana barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Na gode wa wannan hukuma ta NTA, musamman ta ɓangaren Hausa ɗin nan, wacce yawancin manoma da suka saurara domin shi ne suka fi amfani da harshen Hausa. Ita wannan hukuma ta mu ta Haɗeja Jama'are River Basin Development Authority a turanci kenan, wacce ake cewa hukumar da take kula da kogunan Haɗeja da Jama'are. Kogunan Haɗeja Jama'are wato kogi ne na ruwa wanda na Kano, Kano River, wacce ta tafi ta haɗu da kogin Haɗeja, sai kuma kogin da ya taho daga Bauchi wanda ake cewa Jama'are. Shine suka haɗu kuma suke ta tafiya, ruwansu ya wuce ya shiga cikin jihar Kano, ya faɗa cikin jihar Bauchi, ya wuce cikin jihar Yobe yanzu kenan, da kuma Borno, daga nan ya wuce har Chadi. Shugabannin da suka gabata suka ga ya dace wannan albarkar ruwa da Allah ya wannan ɓangare namu, ya za a datse shi a riƙa amfani da shi domin samun ruwa wajen noma da samar da ruwan sha ingantacce da kuma samar wa kamfanuna da masana'antu ruwan da za su yi amfani da shi su yi abubuwan da ake buƙata da dai sauran abin da shayar da dabbobi da dai sauransu. Wannan ne yasa aka kafa wannan hukuma tamu. Zan magana akai kamar yadda ka faɗa guda 12 ne, amma zai magana akan ta yau kusan shekara 50 kenan da kafa wannan hukuma tamu domin ta samar da wannan abubuwa da na faɗa a baya, ta samar da ruwan sha a biranenmu da ƙauyukanmu da domin dabbobinmu da kuma sauran abin da ya shafi noma. Amma a taƙaice dai wannan hukuma ita ce take kula da duk wani ruwa da yake abin da ake cewa surface and underground water a wannan jihohi guda uku. Inda muke kula da wato aikinmu ya shafi jihar Kano da jihar Jigawa da kuma kashi 2 bisa 3 na jihar Bauchi. Kashi 1 bisa 3 yana ɗaya ɓangaren na Upper Benue. To waɗannan su ne wannan hukuma abin da take kula da shi kenan. Kuma abin da aka sa aka kafa wannan hukuma na faɗa da baya. Kuma alhamdulillahi an yi madatsun ruwa manya-manya a jihar Kano, Kuma akwai wanda aka tsara za a yi a jihar Bauchi. To ana nan dai a kansa, wanda shine ma na je na gani a sati 2 da suka wuce, na je na ga wurin ya yake. An so a yi shi wajen shekara 28 aka so a yi wannan wuri, amma har yanzu ba a fara ba. Ya fi shekara 28 wajen tun da ina sabis aka fara wannan abu.
Na'am.
To wannan dama-damai da aka samar jihar Kano, akwai dam waɗanda muke kula da su manya-manya. Akwai Tiga Dam, wanda shine dam ɗin da mai girma gwamnan jihar Kano na wannan lokaci, Alhaji Audu Bako, gwamnan Kano na wannan lokacin, shi ya gina wannan dam ɗin. Kuma an gina shi da niyyar ya tara ruwa kusan cubic mita biliyan 2.
Biliyan.
Biliyan 2. Sai kuma na Tiga, wato wanda ake cewa Challawa Goje Dam, wanda yake a Ƙaraye. Shi kuma kusan lita biliyan 1, wato wajen 937 miliyan cubic meters ne. To waɗannan manyan dama-damai da su ake amfani da su ake ba samar da ruwa, da ruwan sha da kuma ruwan noma. Na ce noma, na nufin noman ruwa rani, noman rani. Dama kuma shi ne abin da ya sa aka yi wannan dama-damai. Domin na ɗauko dogon tarihi mai tsawo, an ce lokacin gwamnatin Arewa, jihohin gwamnatin Arewa lokacin Sardauna, su suka ga da ba su suka ga hangen nesan cewa a irin wannan dama-damai domin samar da ruwa, mutanen maimakon su riƙa zama da rani ba sa noma, su riƙa yin noma da rani. Kuma Allah ya kawo gwamnatocin da suka biyo ta, aka yi wannan dama-damai kuma ake samar da ruwa domin noman rani ga manoman. A Kano akwai dam wajen guda 27, amma kuma filin noman kusan da Kano ne da Jigawa wannan dama-daman suke ba da ruwa. Shi wannan dam namu na Tiga da shi muke amfani da shi muke ba da ruwan noman rani a wurin da ake cewa Kano River Irrigation Scheme, ko CRIS ko CRIP, wato project. Wannan ka zo, duk wanda yake zuwa Kano a mota, in ya fara in daga nan ya tafi, daga ɓangaren Kaduna ya tafi, da ya je local government ta farko, wato Garin Malam, zai fara ganin filayen noma ga su nan ko ina hagu da dama, wanda ana yin noman na rani da damuna. Ana noma abubuwa da yawa na samar da abinci. Ana noma masara, ana noma shinkafa, ana noma kayan lambu, ana noma wake da dai sauransu. Kuma an yi channel mai tsawon gaske wacce ta kai kusan kilomita 300 tun daga Tiga har can Jigawa, har can wajen wani wuri da ake cewa wani a Kirika Sama, wajen Kaban, can kusa da Yobe. Wannan katuwar channel ita ake amfani da ita ake jan ruwan ya shiga cikin gonaki, wanda ake cewa field channels da dai sauransu, wanda suke buɗewa, manoma suke buɗewa su yi noma. To ita wannan a takaicen takaitawa ita ce hukumar mu, kuma abin da take yi kenan. To kaga abin da tsohon abu ne wanda aka daɗe ana yin sa. Aƙalla ita hukumar tamu tana da filin noma da aka keɓe wanda ta noma za ta ba mutane su noma. Kuma da akwai wanda aka yi wa gonakin mutane ya karɓa, aka yi musu wannan layin da ruwa zai shiga cikin gonakinsu su riƙa yin noma da rani, kuma suna biyan gwamnati kuɗin ruwan da ake ba su. Sannan kuma suna tara kuɗi domin gyare-gyaren da ya kamata a yi na cushewar wutan gudanar ruwa, wato kanal kenan, da kuma cire ciyawa da take damun wurare, da kuma cushewa da cikewa da yake na ƙasa yadda ake cewa silting ko sedimentation. So wannan a Kano project kawai muna da murabba'in hekta dubu, abin da ya kamata a ce mun yi a wurin ya kai hekta 60,000.
A Kano kawai.
A Kano, ɓangaren wannan Kura da Garin Malam da kake gani. Amma yanzu da yake bi ake yi daki daki, akwai phase 1, akwai phase 2, akwai phase 3. A yanzu a phase 1 ake, wadda aka gama hekta 16,000, kusan 16,000. A ita ake ta yin wannan noman da kake gani. Sannan ka je Haɗeja, akwai kusan hekta 7,300 yanzu. Sannan kuma akwai ƙarin da za mu yi a ita Kano, za mu ƙara wajen hekta, ka gama da wajen ƙarin hekta wajen zai kai faɗo wani dai mun sa a layi za mu yi hekta 7,000 idan muka samu yadda muke so, wanda da kusan hekta 23,000 kenan ko 22,000. Wanda kuma daga nan a hankali a hankali za a kai shi hekta 60,000, wanda gaba ɗayan ka haɗa da Bauchi da Kano da Jigawa, an tsara za a hekta murabba'i 250,000. A hankali hankali za a ta yi har Allah ka sa kai wannan yawan hektoci da aka ware za a yi. To amma dai wanda ake da su yanzu shine wanda na faɗa, akwai wajen hekta 600, akwai hekta 1,000 a Bauchi wacce muke a Galala, akwai kuma wajen hekta 650 wanda muke a Gari, wato ɓangaren wannan Jigawa kenan. To duk waɗannan yanzu su muke nomawa, su muke ba mutane manoma ruwa suke yin noman rani. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihin da kake so.
Ranka ya daɗe, da kai bayanin waɗannan dama-damai, musamman waɗanda suke Kano, banda waɗanda ka faɗo cewa akwai na Jama'are da wanda ya taho daga Haɗeja.
Na'am. Yawwa.
A fahimta ta kenan yanzu duka ruwan da ake amfani da shi a waɗannan hektoci da ake noma a waɗannan jihohi guda uku, waɗannan dama-daman Kano su suke samar da ruwan kenan?
Na'am. A yanzu wannan dama-daman guda akwai Gari Dam ma a Jigawa, shi ma ana samar da dam. Akwai ƙaramin dam a Galala wanda bai kai girman waɗannan ba a Bauchi, shi ma ana amfani da shi ana yin noman rani a can. Amma kuma akwai wanda akwai wata madatsar ruwa da muka yi a Hadeja, wadda ake cewa Hadeja Barrage, wato wata reservoir ce wadda take tara ruwa, ita ma a nan ake yin amfani da shi ake yin noman rani a Hadeja.
Na'am.
Amma duk ruwan da yana towa ne daga waɗannan manya-manyan koguna guda biyu.
Dama-damai. Na'am.
Ka san har riba ce, ita ake datsewa kuma suke ta riƙa ba da ruwa.
Na'am.
Yawwa.
A baya idan aka faɗi wannan hukumar, ni kaina abin da ke fara zuwa kai a tunanina shine kula kawai kuke da waɗannan dama-daman.
Na'am.
Yanzu sai na ji abin ya wuce yadda nake tunani, akwai abin da ya shafi harkar noma sosai, musamman noman rani.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Kenan ba wai an tsaya kan kula da dama-daman ba ne ba, kuna ba da gudunmawa sosai a abin da ya shafi noman rani kenan?
Ƙwarai kuwa. A dama abin da ita hukumar take kula da shi kenan. Duk wani abu da shafi noma na rani ƙarƙashin wannan hukuma yake.
Na'am.
Kuma wannan dama-damai da aka yi su, an yi abin da ake cewa canal, wato hanyar ruwa da take tafiya babba. Kamar titi ne, yanzu a ɗauki misali titin da ya tafi daga Abuja zuwa Kano. Kaga in ka je za ka samu wannan hanyar ta tafi, kana zuwa akwai da ta shiga Suleja, wannan hanyar ta yi hanyar Jos, duk dai hanyoyi sun fita daga kanta. To shi ma wannan ruwan haka yake, ya ɗebi ruwa mai yawa daga farko daga dam ɗin. Da ya tafi ya gangara sai ya tsaya a misalin fara da Kano, ruwan Kanya ko wanda ake cewa wata reservoir ce, wani kogi ne ruwan Kanya. Daga nan yake tafiya sai ake ɗiba a shiga da shi wato blocks ɗin gonaki, a yi hanya ta shiga cikin gonakin mutane inda su ma za a su riƙa buɗewa suna yin noma rani in Allah ya kai mu damuna ta wuce.
Na'am.
To wannan ruwan na dam ɗin shi ne aka yi lissafi, aka yi tsari, aka yi design, aka yi komai. Ya zama na da zarar ruwan damuna ya ɗauke aka koma za a fara aikin noman rani, to sai mu fara sakin ruwa ya riƙa tafiya yana zuwa gonakin mutane. In ya je gonakin mutane su riƙa amfani da shi suna ban ruwa, suna yin wato noman rani, wanda nan suke noma abincin da na faɗa ɗazu, masara, da shinkafa, kayan lambu, wake da dai sauransu. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ga wannan ƙasa. Zan baka misali.
Na'am.
Mai girma shugaban ƙasa na yanzu, President Bola Ahmed Tinubu, ya zo da sabon tsari na Renewed Hope Project, wanda a cikinsa yake cewa akwai abin da ake magana ɓangaren food security.
Samar da wadataccen
Samar da wadataccen abinci a ƙasa. Kaga yanzu misali abincin da ake noma baya isan mu, sai an shigo da wani. Amma ba don kuma saboda mutane sun yawa. Kuma ƙasar noma ta fara kaɗan, kuma ba a kula da ƙasar, ba a kula da noma sosai. Amma ga misali yanzu kamar ƙasashen da suka ci gaba, ko ƙasar take tana da murabba'in kilomita wajen 150 million kilometers, a square kilometer.
Na ruwa.
150 na girman ƙasa.
Na girman ƙasa.
Eh, amma abin da take yi, abin da yake arable land, wato inda ake amfani da shi a iya shuka to ta fito a samu abinci, 10% ne, 1.5 million square kilometers. To amma Najeriya wajen 937 or 73,000 square kilometers ne girmanta. Muna da wajen 778 square kilometers, duk za ka iya noma komai.
Daga cikin 900 da wani abu da ka faɗa.
Daga cikin ɗari tara abu, eh. Kaga wajen kashi 70 da wani abu ko 80 ma na ƙasar Najeriya gaba ɗaya za ka iya noma a cikin ta.
Na noma.
Kaga wata ƙasar ƙatuwa ce, amma ɗan wurin da ake samu a noma abinci ya fito a amfani da shi kaɗan ne. Shi ne mai girma shugaban ƙasa ya ce tunda muna da irin wannan murabba'in ƙasa wacce za a iya noma komai a kanta, to lallai ne mu wannan hukumomi namu mu tashi tsaye mu ga ya za a yi a riƙa yin noma mafi ko sau ɗaya, ai ko sau biyu kai, kamar wanda muke yanzu kenan, a ƙara shi ya zama sau uku ko sau huɗu a shekara.
Da rani kenan.
Da rani, zama nan ka shuka ka kuma cirewa kuma shuka kafin damuna ta kuma dawowa. Bayan haka kuma a daɗa faɗaɗa a murabba'in eka da za a yi da hektar da za a riƙa yin noma ƙasa gaba ɗaya.
Ƙasar.
Wannan yana nufin duk inda ya kamata a irrigation, to mu je mu yi abin da aka yi ɗin nan na wanda na faɗa yanzu da Kura ɗin nan wajen su Garin Malam, ka je in ka je a su Haɗeja wajen su Auyo, su Yamidi da sauransu. Haka in ka je Bauchi wajen su Galala, su Kafin Zaki, haka kuma in ka je Jigawa kamar na faɗa ɗazu akwai ɓangaren Gari. To irin waɗannan wurare a samar da a faɗaɗa filin noma ko ina zama ana irrigation.
Ya zo da wani program da ake cewa Irrigate Nigeria. Domin me? Domin a samar da isasshen abinci ga ƙasa. Yanzu abin da ake fama da shi shine food security. In baka iya ciyar da al'umma abinci, to kai ka san akwai matsala. To shine farko abin da ya tashi tsaye a kai shine lallai a tabbatar an faɗaɗa filin noma, an samar da wato abubuwan da za a yi noma rani, sannan kuma a samar da iri ingantacce da kuma irin su taki da kayan feshi da kayan noma dai gaba ɗaya.
Kayan noman dai.
Sannan kuma da mechanization, wato a mai da noma maimakon na zamani, maimakon a riƙa yin da adda da kurada da sungumi da sauransu, to a samu a yi da irin su tantan tantan ta zamani da kuma komai da ya shafi noma da ake da mashin.
Na zamani. Da na da irin dai noma na da.
Wato tun daga huɗa da haro da girbi da dai sauransu, hatta feshi da kuma wannan sa taki duk da kuma shuka kanta a yi da mashin.
Na'am.
To duk waɗannan abubuwa ne wanda ya faɗa ya tattaru a cikin maganarsa ta a cikin wannan program ɗinsa na National Agenda on Food Security. Kuma kamar yadda ka faɗa, da ka ɗauka kawai aikin ruwa muke, mu kula da dam ne kawai, mu riƙa buɗe ruwa muna ba da ruwan sha, to ba haka ba ne. Mu Hadejia Jama'are ka kamar Tiga Dam. Nan ma muna generating wuta, bacin wutar lantarki.
Wuta?
Kwanaki bai fi sati 2 ba na ba da sanarwa cewa za mu kulle hanyar ruwa mu juya ta ta koma wajen da ake generator ɗin wuta. Yanzu muna generator ɗin kusan in ruwan yayi yawa muna generating 10 megawatt, in bai yawa muna generating 8 megawatt na wuta a Kano.
Na wuta.
Amma asalin abin tun ina mara sakataren gwamnatin jihar Kano ne, gwamnatin jihar Kano ta haɗa kai da wannan hukuma. Su gwamnatin Kano ce za ta generating wuta, za ta so kayan generating ɗin wuta, ita kuma Hadejia Jama'are ta ba da ruwan da kuma inda za a sa kayan wannan.
Za a
Kuma alhamdulillah wannan lokacin ni ne chairman ɗin ma yin haka lokacin na sakataren gwamnati. Saboda haka da ni aka yi wannan, muka yi shi a Tiga Dam da kuma Challagoje Dam. Challagoje Dam za mu generating ɗin 25 megawatts, amma saboda wasu abubuwa da suka shafi silting da za a rage ba zai kai haka ba.
Ba zai kai haka ba.
Amma dai muna nan shi ma kusa farawa. In Allah da nan da shekarar nan zuwa ƙarshen shekarar nan za a gama. Ya zama na Kano muna generating ɗin wuta daga wannan dama-daman namu guda biyu.
Kar Allah yallaɓai, wannan dan dai ga abin da muka zo mu tattauna da sai mu tattauna abin da ya shafi wuta, na sai na iya gaskiya abin da yake shige wa mutane, yake ci mutane tuwo a ƙwarya.
Yes.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine ya naɗa ka a matsayin shugaban wannan hukuma kusan shekara 2 kenan yanzu da wannan naɗi da aka yi maka.
Na'am.
Lokacin da ka shiga ofis, ya ka samu wannan hukuma?
To alhamdulillah na samu hukumar nan, alhamdulillah tana da ma'aikata ƙwararru ingantattu waɗanda dama kusan duk yawansu a nan suke kuma ƙwararru ne. Injiniyoyi, masu harkar noma da masu harkar ruwa, duk wani ɓangare da ka sani akwai gogaggun ma'aikata. Sai dai abin da na tarar kawai shine ma'aikatan wasu sun tsufa sun yi ritaya, ba a samu aka mai da su ba, wasu kuma ya sa abubuwa sun ɗan yi collapsing kaɗan. Sannan kuma abin da na tarar shine wasu abubuwan da ake da su da duk sun yi ƙaranci yanzu, musamman kayan aiki. Musamman ka ga tun da ce muna maganar noma, akwai maganar irin su tractors da sauransu, duk ba wadda ake da su sun tsufa, wasu ma babu, ba su ishe mu yadda za mu yi aikin ba. Amma dai alhamdulillahi na samu dam ɗin nan na Tiga, na same shi tarar lafiyarsa ƙalau. Sai dai ɗan wuraren da suke da matsala na gyara. Kuma ina hawa ban ɓata lokaci ba, na je na gani da kaina gyararrakin da ake so a yi, kuma duk aka yi su. Ana ma kan yi su kuma ko da yaushe akan yi ake. Haka shi ma dam ɗin Challagoje Dam, na je na same shi, na samu matsaloli da aka faɗa min wanda na gani. Wasu suna da alaƙa da wato silting, wato sedimentation, cikewa da ƙasa da tarkace da yake cike ruwan yana rage masa volume da ake tara a wurin. Wanda a turanci ake cewa silting, za a yi a rage a yashe shi yanda zai ƙara tara ruwan.
A yashe shi.
Sannan kuma akwai wuraren da na samu sun ɗan lallace, wannan hanyar ruwan take tafiya ta kai ruwa inda ake so a yi noma da shi. Na samu wasu da yawa sun ɓaɓɓalle, sun ruwa na canja hanya yana faɗawa inda ba nan ake buƙatarsa ba, kuma yana rage ruwan da yake zuwa wurin manoma. To su ma wannan na je da kaina na gani, akwai wuraren da ma sai da muka hau babura muka tafi muka je saboda ba hanya, cikin daji ne abin da take, duk muka je muka gani, kuma alhamdulillah muka ɗau matakan da suka dace. A lokacin shi sa wannan shekarar ta gabata, ka san za ka ga a can Kano muna ta ba da sanarwa mutane su kula in ruwa ya zo, kada a tare hanyar ruwa, domin ruwan nan aka tare hanyarsa zai ɓarna, ya kawo ambaliya, ya kawo zaizayewar ƙasa da dai sauransu.
Na'am.
Irin wannan abubuwa da aka ta fama da su shekara da shekaru, muka ɗauki proactive measures, wato muka yi aikin gaggawa, muka tare a faruwarsa haka. Muka ba da sanarwa isasshiya, kuma muka je muka gyara duk inda ya kamata mu gyara inda ya ɓaɓɓalle. Sannan kuma muka cire, akwai wata fitinannar wato ciyawa da ake cewa kacala, a turanci ana ce mata typha grass. Ita wannan ba mu san asalinta ba, amma dai mutane suna maganganu da yawa, amma dai tana nan.
Ko ma me aka yi ta zo wurin tana nan wurin. Tana cike mana hanyar ruwa, ta cike hanyar da zai shiga gonaki, ta shiga cikin gonakin, ba wani masu son ta kacala. Kullum aikin ta muke. Yasa da ina hawa abin da na fara yi emergency work ne, domin na kama aiki yau shekara 1 kenan, cif April muka fara.
Na'am.
Lokacin ruwan sama ya fara zuwa. Muna hawa muka ce sai mun kwakwale duk da ke bi. Muka yi ta yi, muka yi ta yi har can ƙarshen channel ɗin da muka haɗu da Yobe State. Kuma alhamdulillahi ba na manta mutanen Yobe dama kafin shiga akwai mutane da mutane suke koka min cewa ruwa ba isa can wajen inda wani wasu samu su yi amfani daga can ɓangaren Yobe ɗin. Saboda haka ina hawa har can na je na gano ƙarshen da muka haɗu da Yobe ɗin, na ga abin da ke faruwa. Muka je muka fara aiki, duk muka cire abin da za mu iya cirewa kafin ruwa ya sauka. Kuma muka gyara abin da za mu iya gyarawa a cikin da ya ɓaɓɓalle. Alhamdulillah wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen ragowa irin abin da aka saba samu duk shekara. Za ga bara shekara ba a samu yawan irin wannan ambaliya ba, kuma ba a samu zaizayar ƙasa mai yawa ba kamar yadda aka fara, kamar yadda aka saba a shekarun da suka gabata.
Na'am.
Wannan da za ka iya cewa akwai abubuwa da suke kawowa, amma dai ina ganin wannan ne da muka yi, ɗan abin da muka yi a lokacin ya taimaka wajen rage raɗaɗin abin da yake faruwa idan an samu wato cikar wannan abin da baya wucewa.
Hanyar
Kuma alhamdulillahi wuraren namu kusan da Kura da Haɗeja da kuma Gari muna samar da abinci mai yawan gaske a ƙasar nan. Duk da an san mun yawa. Yanzu abin da yake damun mu shine wato mutane kullum, kowa da yake an yawa kuma ƙwaƙwalwar mutane kowa da irin tunaninsa. Ni asali na ba ɓangaren noma ba ne. Ba asali na ɓangaren engineering ne, wajen gine-gine ne. Abin na karanta kenan.
Na'am.
Na yi aiki a nan FCDA. Na yi aiki a Ministry of Education ɓangaren building department. So ɓangaren na fa ne. Amma kuma ni manomi ne. Na shekara tun 1988 nake noma. Saboda haka noma kuma karanta shi ba dai na yi shi a To na ganin abubuwan da yake damu a wajen noma.
Ka yi shi a aikace.
Misali, to ko su nake son addressing yanzu a wannan haɗin jama'a ne. Yanzu misali, idan ka duba, alhamdulillah Allah ya albarkaci Najeriya da al'umma da yawa, kuma kullum ƙarewa muke fiye da na baka tsammani. Ga wanda yake a Kano inda muke kenan yanzu, in na faɗo sabon za a gane. Da an ka kula shekara fa 1973 75 fa daga tashar Kuka sai fa gonaki su irin Kurna su Rijiyar Lemo fa duk babu. In ka to ka bar Audu Bako Secretariat, gyaɗi gyaɗi sabuwar unguwa ce. Gandu ne, sunan wurin gandun sarki ma. To ka fitowa ka tafi duka zagaya, ka tafi can ɓangaren da ake da suna BUK, BUK dan ka Abdullahi Bayero na wajen ƙofar famfo. Daji aka je aka yi ta a lokacin. Amma daga nan fa ma kamar kana cikin tsakiyar gari. Hakan ka tafi, da ka bar ya take da suna, Daula Hotel, ka haura Ahmadu Bello, to nan duk unguwar Nasarawa ce duk gaba ɗaya can ba ma lokacin tashar ya take da suna, tashar Yan Kaba duk babu su, duk Yan Kaba duk gonaki ne. To kaga amma ka duba yawan da aka yi yanzu. Duk wannan wuraren sun zama gidaje. Gidaje masu yawan gaske. Miliyoyin mutane ne a wannan wuraren. Amma kuma da abinci ake noma a wurin. Yanzu ka kwashe wannan filin da ake noma.
Mutane sun zauna.
Mutane sun zauna. Ka kawo bakunan da suke cinye abinci kuma. Wurin da ake haka ake noma abincin a baya isa kowa a lokacin. To yanzu kuma ka kawo mutane Masu cin abinci sun yi a wurin, ba dama a noma a wurin.
Masu cin abinci.
To dole ka kawo tsarin da zai sa wannan fili da aka rasa to a samu yadda za a samu da abincin da kuma zai bayar.
Wanda zai maye gurbin wancan filin da aka rasa.
Yawwa. To kaga ba za ka ita gona ba rowa ba ce balle ka ce ja nan ja nan ta ƙara Ta ƙara faɗi.
Ta ƙara faɗi.
Dole sai dai ka kawo hikimomi na zamani da ƙasashen da suka ci gaba suka yi amfani da su. Ɗaya daga cikinsu shine inganta iri da kuma sabunta da kuma amfani da noman zamani. Inganta iri shine ka kawo irin da watakila kana samun da buhu 10, maybe ya baka buhu 40. Kaga hanya ɗaya kenan. Filin da ka rasa to ka samu irin kuma da zai ba da abinci mai yawa. Sannan kuma noma da ake na hannu da fatanya, garma da dai sauransu, da ka sa tantan wacce ƙanƙanar lokaci za ta yi wuri mai yawa. Waɗannan su na sa a gaba kuma alhamdulillah mun fara. Dan bana misali mun haɗa da yake mai girma shugaban ƙasa ya ba mu dama ce mu je mu haɗa kai da duk wani private wanda investor wanda yake so ya shigo cikin harkar samar da abinci a ƙasa ko noma, ya ga me zai iya bayarwa. Ita harkar noma tana da value chains da yawa, wato abubuwan da za ka iya ɗauka a matsayin sana'a. Ka ƙara inganta harkar. Misali ba lallai ba ne sai ka yi noma kana so ka taimaka manomi. Ka yi zama ka zama kana so iri ingantacce. Ka tabbatar irin da za ka kawo Ingantacce ne.
Ingantacce.
Kai kawai abin da za ka riƙa wa manoma kenan. Ka kai ma ka taimaka wajen Ka shiga harkar noma kenan.
Kuma ka shiga harkar noma. Tunda kana kawo iri.
Tunda kana kawo iri, kaga value chain ɗinka daban. Haka shi ma mai tantan, ba lallai ba ne a ce ko gwamnati sai ta samu tantan ko kuma kowa sai ya yi tantan dan yana so ya noma. Sai a samu wasu kuma su sa kuɗin su so tantan mai yawa. Wasu kuma su so abin da ya take suna harvester. Wasu kuma su so kayan da za a feshi da dai sauransu. To duk waɗannan value chain ɗin muka ɗauka yanzu muke developing. Sa mutane su ƙware su goge, ya zama na harkar noman nan mun tsara ta, mu mun ba da ruwa akan lokaci. Mun gyara hanyar ba da ruwan nan kuma mun inganta shi. Mun kuma ba da shi kan lokacin da ya kamata. Sannan kuma mu samar da waɗanda su kuma za su iya samar da irin waɗannan kayan aiki. Misali mutum zai iya kawo irin, ba lallai sai ya kawo kowane iri ba. Kai ka sa kanka kawo irin ma soya bean. Duk ka je inda ake samun soya bean ingantacce, ko ka yi research a kansa ka bayar. Ka riƙa ba mutane suna noma shi. Yana yalwar mutane a ƙasa. Ko kuma irin shinkafa. Yanzu kamar shinkafa da muke da ita, yawanci za ka ga buhu 40 ne ake samu a hekta ko wani, amma akwai shinkafa take ba da buhu 200 a hekta. Na ganta bara. Na ga wannan wanda ba na ƙasar nan ba zo a fili a inda muke noma a wajen Ringim ya je yi ta. Aka sa ta a YouTube, gashi nan yana ba da. Na ce to lallai ya zo ya shuka ta bara. Mu ma mu samu mu ba mutanen mu su ma su samu irin wannan. Yau ka riƙa samu kana wahala. Ya za ka competing da wanda yake buhu 200 a hekta da kai da kake buhu 40 a hekta? Ba zai compete ba, ba zai yiwu ba. To shi ne muke so ma mu haɗa mu ga duk inda za a samu irin wannan irin, mu haɗa shi a zo a irin wannan. Sannan kuma mu samar da taki. Abin da ke damuna da maganar takin nan, duk inda ka sani gwamnati ba wanda ba ta yi kan maganar taki ko ta ina. Takin nan fa da tun farko ba na manta muna firamare, kyauta aka riƙa mutum manoma kyauta, amma da kowa ya ji daɗinsa kuma yanzu ya maƙale kansa.
Ya sha
To wannan tsarin na takin nan, abin da ke ɗaure min kai da al'ummar mu shine gwamnati wato so ake sai ta riƙa haɗa wa kowane mutum ɗaya da ɗan sandansa su riƙa yawo don kada ya ɓarna. Takin nan gwamnati ta kawo, mutane su ɗauka sai su je su raba shi wajen huɗu, su sa wani abin a ciki su rage masa wato ƙarfi. Wani ma toka yake sawa. Haka shi ma kansa abu maganin feshin nan a shigo da mai kyau, amma maimakon a mix ɗinsa yadda bature ya ce, inda shi ne ka zai ba da ƙa'ida, shi ma sai ka je ka tarar abin da za a yi lita 1 mai da shi lita 4, sai a mai da shi lita wajen 80.
Injiniya Rabi'u.
Wannan ka tashi ma sai ka baccin ka ka ƙara.
Injiniya, bari mu ɗan dakata nan mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo sai mu ɗaura akan abin da ya shafi takin da ma wasu daga cikin batutuwan da suke gaban mu.
To.
Masu kallon mu, idan kuna tare da mu, shirin Bakin Zare ke zuwa muku da gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattaunawa ne da Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, wato shugaban hukumar nan ta Hadejia Jama'are. Za mu dakata a nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layin wayar mu domin ku kira kuma ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin. Sai ku dakace mu, nan dawowa.
Mama Africa, ƙasar Najeriya, ƙasa ta gado na, ƙasa mai albarka. Ina da kishinki, ina da ƙaunarki, ina fahariya da ke a cikin duniya. Hausa, Yoruba, Igbo, Fulani, ku zo mu haɗa kanmu mu zauna cikin salama. One Nigeria.
Ƙasar mu gadon mu.
Ku zo mu ɗaga tutar Mu yi ta tafiya tare da juna cikin
Daga tutar mu sama. Cikin soyayya.
One Nigeria.
Ka fito ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne.
Mu yi ta tafiya cikin soyayya.
Yawwa. Ku zo mu daga tutar mu sama mu waina, kisan kai makici hasada sai mu daina. Arewa, yamma da gabas da kudu mu raira wakan haɗa kai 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 kai, banda nuna bambanci kabilanci ko na addini, banda kyashi, kiyayya, mugunta ko zalunci. Mu kai kuka mu masallatai da coci, munafukan da ke ɓoye mu haska musu toci, yanga kuwa da mutane samutan su faci. Mu samu hasadan ƙasar mu a kunya, duk wanda suke hana ruwa gudu akan hanya, mu hura masu tashi kasu bar mu a bashi.
One Nigeria.
Kasar mu gadon mu.
Ku zo mu ɗaga tutar Mu yi ta tafiya tare da juna cikin
Daga tutar mu sama. Cikin soyayya.
One Nigeria.
Fito ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne.
Mu yi ta tafiya cikin soyayya.
Yawwa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka same mu a cikin shirin, shirin Bakin Zare ne ke zuwa muku gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattaunawa ne da shugaban hukumar Hadejia Jama'are, wato Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, Kuma kun ji irin bayanan da yake mana dangane da irin ƙoƙari da suke na ganin sun ƙara inganta wannan hukuma da ma ƙara inganta harkokin noma, musamman noman rani a wannan yanki na arewaci ko kuma Haɗeja da jihar Kano da jihar Jigawa da kuma jihar Bauchi. Da ranka ya daɗe, kafin ko da yake akwai lambar waya da za mu ba ku wadda za ku kira ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin. Sai dai kamar kullum muna kira a gare ku da idan kun kira ku yi magana a gurguje kuma ku kauce da kusa da akwatin talabijin ɗinku, sannan kuma ku yi magana akan abin da muke tattaunawa. Lamba ta farko da za ku kira ita ce 09071149423, 09071149423, sai kuma 07077812914, 07077812914. MD, kafin mu tafi kana bayani na dakatar na datse ka akan ƙoƙari da kuke na ganin kun ƙara inganta musamman abubuwan da kuke ake samarwa a nan gida da kuma waɗanda suke fita cikin ƙasa.
Yawa, ka saka kamar da shirin na wannan shirin da muke yake sunansa Bakin Zare.
Bakin
Kana magana bakin zare, ba shi ce bakin zare kamar ya bace, ana so a lalubo shi.
A lalubo shi.
A lalubo shi.
Na.
To ina ganin abin da yake kenan yanzu mu muna ƙoƙari mu lalubo bakin zaren yanda za a ƙara yawan abincin da muke noma. Yanzu kaga misali, abin da Najeriya take buƙata akalla na shinkafa a shekara a ce ba sai mun shigo da ita ba, akalla ya kai wajen tan, wato tan miliyan 10 ko miliyan 11. Amma ka san abin da ƙasar take buƙata bai kai miliyan wajen miliyan 5 da wani abu.
Akwai gibi.
Gaba ɗaya akwai gibi da yawa wanda sai a shigo da shi daga waje. Haka kuma ita ma masara, abin da ake buƙata wajen 25 million tons ake buƙata a Najeriya, amma abin da muke baya wuce wato 11 zuwa tan miliyan 11 zuwa 13. To mu abin da tumatir, kamar tumatiri, kayan
Kayan gwari.
Kayan gwari da ake faɗa. Alhamdulillah muna yi da yawa dai, amma ana buƙatar wajen 2.5 million metric tons nasa. To amma mu a ɓangaren mu haɗe jama'a ne, mu abin da muke duk scheme ɗinmu da muka duba shine muna samar da wajen tan 680 da tan miliyan tan 682,000 da shinkafa da muke samarwa a wannan wuraren namu. Kuma muna samar da tan wajen 12,000 a dai da muke na wannan na ya take da suna na masara.
12,000.
12,000. Sannan kuma tomato shi kuma da samar da wajen tan 144,000. So za ga abin da muke ƙoƙari mu shine wannan ya za mu ƙara yawan abin da muke yi.
Saboda a cikin
wancan samu bakin zaren a rage wahalar shi, ba sai ya shigo da abinci ba. To shine bana muke so mu ƙara, muka yi tsarin da Allah da ba dai ba lalle ba ne a fara jin amfanin, a fara ganin sa kusa kusa, amma dai yanzu mun zo da tsarin da Allah za a cimma wannan buri, mu ƙara yawan abincin da ake producer. Bai fi sati 2 ba na je, akwai filin da Allah ya sa za a ginin, za a yi Hadeja, an sorry, a Kafin Zaki. Kafin Zaki nan tun lokacin Shagari aka ware wani murabbain hekta 5,800 za a yi noman rani a wurin nan. Akwai dam da za a gina wanda zai kai 4 million, 4 billion cubic meter, amma ba fara shi ba na Kafin Zaki, saboda abubuwa da suka tashi matsala da yawa da su shafi jihohi ta da ƙasar waje ma. To amma dai alhamdulillah mun zana, mun yi zanen da kowanne ya da shi. Jihohin da suke ganin akwai damuwa aka yi wannan dam din, to mun yi zanen da yanzu mun rage shi ya koma haɗe Jama'are River Regulation Project, wanda za mu yi dam ɗan ƙarami wanda zai ɗauki kamar 454 million cubic meters, wato lita mita cube 450, miliyan 454. Wannan zai ya ɗauki 50% da abin da za a yi. Wannan ba zai shafi komai ba, kuma zai isa a ba da a yi noman rani a wannan Kafin Zaki da shi. To wannan Bauchi kenan.
Wace jiha ne wannan? Na'am.
Gaban Ningi ne. Na je wajen, na je da mutanen kuma muka je NTA. Mun je wurin da su sun gani. Kuma an Allah ya da kafin mu yi dam din za mu fara wannan shekara za mu fara yi. Sannan kuma akwai wani sabon noma da muke so mu yi. Kamar da shugaban kasa ya ce lalle lalle mu je mu samar da murabba'i mai yawa domin a ƙara yawan abincin da za a yi. Ba ko ina ba ne za ka saki ruwa ya tafi ba tare da ka sa inji ba. Akwai abin da ake cewa lowland, upland. Lowland din shine wanda ruwan da yake tuwa da kansa, kawai sai dai ka buɗe hanya ya shiga da kansa. Ba ruwanka da inji da sayan mai da hose da waye da sauransu. Akwai kuma wanda sama yake, dole ko kai rijiya ne, borehole, ko kuma ka zuƙo shi daga nesa ka zo ka yi a wurin. Mu yanzu abin da muka yi shine mun duba duniya ina ta sa gaba ne, saboda wanda abin da yake damun Najeriya ba Najeriya kaɗai ba ne, ko duk duniya suna fama da irin waɗannan abubuwa. Majority kaɗan ne suka wuce wannan, irin ƙasashen da suka ci gaba masu yawa su suka wuce wannan matsaloli.
Assalamu alaikum.
MD, ga wani mun samu ya kira. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana? Muna sauraron ka, wa ke magana?
Sunana Muhammad Amin daga Jahun.
Muhammad Amin.
Muhammad Amin ko?
Eh, daga Jahun. Muna sauraron ka, ci gaba.
Yawa, na ce ni ina da gaishe ku, ina kuma gaishe da babban bako.
Na'am.
Muna jin daɗin waɗannan shirye-shirye naku. To sai dai ni tambaya ta ga babban bako ita ce, na san a lokutan baya za ka ga cewa akan ɗan samu matsala na rashin samun wadataccen ruwa wanda yake zuwa daga canal ɗin nan zuwa cikin gonakin mutane, kana kuma akan ɗan fuskanci ɗan matsaloli haka na rashin biyan kuɗi. To shi nake so yanzu in tambaya, shin har yanzu akwai wannan matsalar ko kuwa yanzu ta kawo ana samun wadataccen ruwa wanda ta sa kusan kamar manoma ana ganin samun ɗan tashin tashi na wajen biyan kuɗin wanda ya kamata?
To.
Shi yanzu wannan matsalar ta kawo ko akwai wani ƙoƙari da ita wannan ko shi ne shugaban hukuma ke wajen ganin cewa abubuwa sun koma daidai domin samar da kyakkyawan yanayi na ci gaba da ainihin gudanar da wannan noma cikin kwanciyar hankali?
Okay, Muhammad Amin, mun fahimci tambayoyin naka.
To mun gode, insha Allah za ka
Saboda ƙarancin lokaci bari mu to mun gode, Malam Muhammad Aminu. Ka ce daga Jahun kake. To alhamdulillah, na san bai fi wata ɗaya ba mun je Jahun. Akwai Jahun, gari ne babba a jihar Jigawa wanda yake fama da wato ambaliyar ruwa duk shekara. Kusan shekara 20 ana yawan ambaliyar ruwa a wannan garin. Tana cin dukiyoyin mutane har ma da rayuka. Tana ruguza musu gidaje da sauransu. To wannan karan mai girma muka ga mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce da abin da za a yi, muka je muka sa injiniyoyin mu suka je suka gano duk abin da ya kamata a yi. Yanzu mun gama zane, mun tura injiniyoyin mu da ni da kaina da minista muka je muka ga yadda abin yake, kuma muka kaddamar da fara aikin wannan yadda za a kwashe ruwan na da shi waje. Kuma muka kwashe shi, Allah da kamar ma yadda shi Aminu zai sani, mun kafa sabon tsari a Jigawa, a can a ci garin Jahun nan. Za mu koya matasa kamar 500 noman zamani ta hanyar drip irrigation, wato noma ne wanda ake yin sa da ruwa borehole haka, ɗan ƙanƙanin ruwa zai baka abinci mai yawa. To shi ne wato drip irrigation, sabon hanyar noma ce ta zamani. To muna nan mun kafa guda ɗaya a Jahun, sai dai kuma an sami irin ɓata garin nan wanda su shirman su kullum shirmen su, kana ƙoƙarin ka samar da abinci suna hana a samu abinci. Dan famfon da muka sa da yake famfo sun je sun sace, amma dai ana nan ana ta ƙoƙari. Chairman muna ƙara gode masa domin ya tashi ya ba da masu gadi, yanzu za mu mai da famfon a zo a ci gaba da wannan aiki. To abin da ka faɗa yana faruwa. Abin da sa ya faru kuma shine yawanci ita canal din tana cushewa da wannan fitinin nan ciyawar nan da kuma da kuma ƙasa da sauransu.
ciyawa kai magana
To shine gwamnatin tarayya aka yi wani tsari, aka yi under trimming project, aka je aka yashe gaba ɗaya, aka sake channel sabuwa, aka sa mata siminti, wasu wuraren aka yi bango na siminti yadda ruwan zai riƙa abin nan. Amma duk da haka akwai ita kanta wannan katalan tana damu. To bana duk mun cire, saboda haka ruwa yanzu ya karu. Ko yanzu nan da nake maka magana, muna nan muna ta aikin Hadeja. Muna aiki, zan nake nuna maka bidiyo din ma aikin da muke hayo din tun wajen kwana 8 muka fara aiki. Muna nan muna yi directly, muna yi aiki. To wannan ya sa ruwan yanzu yana tafiya. Jiya na samu labarin manoman da za zo su yi mana godiya ma sun ga ruwan da ke zuwa din ya karu. Amma abin da ya faɗa shine yake damu. Ruwan nan da ake bayarwa, ka gani misali kwashe ita wannan ya take da suna kacalan, dole biya za a yi. Haka shi ma sako ruwan nan ba sai akwai injinan da ake budewa, akwai abubuwan da ake yi, akwai kuɗin ma'aikata, akwai kuɗin wanda suke kullum kake ganin na akwai mutanen mu da suke babur su shiga daji, su shiga ina ne, suna bin loko da saƙo su ga cewa ruwan nan lalle bai samu matsala ba. Kuma tun da zo na sa ba dare ba rana mutanen suna aikin nan. Shi yasa alhamdulillah aiki abin yake tafiya. To amma matsalar mutane shine dan kuɗin ba wani kuɗin a zuwa gani ba ne, sai suka ɗauka su haraji. Kuɗin nan ba haraji ba ne. Kamar za ka shiga mota ne za ka kai ka gari, za ka je ka ce a sani mota kyauta ba saboda kuɗin zan biya haraji ne? Ko kuma za ka je ka so kuɗin ruwa a jarka kyauta za a baka? Ai sai ka ba za a baka. To wannan kuɗin da aka sa, gwamnatin tarayya ta ba da shi mafi ƙarancin kuɗi da za a iya sawa kenan domin a iya samun dama a yi wannan aiki. To wasu suna biya, da yawa suna biya. Musamman ƙungiya ta ita su wa Water Users Association su aka sa suke karɓar kuɗin. Amma suna koka mana cewa da yawa ba sa iya, wasu ba sa iya biya, ko kuma ba sa, wasu suna ƙin biya. To kamar yadda ka faɗa Malam Aminu, muna ƙoƙari muna jin hankalin su cewa wannan ba haraji ba ne. Kuma abu ne wanda yake iya rofin da kai ne ko kuma yi wa kai ne. Dole duk in ba ba da abin nan ba, ba za a iya samun isassun kuɗin da za a ci gaba da gyara waɗannan hanyar ruwan ba, har ruwan ya samu isasshen ya gyara hanyar da zai kowa ya samu ruwan ya aiki da shi. To da haka wannan ta sa za mu ƙara kira ga al'umma Daure duk wanda yake amfani da wannan ruwa ya daure ya riƙa biyan kuɗin nan da aka sa masa. Kuma bana ma abin da muka yi shine mun ƙara daɗa ɗaga daraja abin. Kamar yadda na gaya maka, muna so mu daɗa wato yin noma a zamanance. Bana mun haɗa kai da wani kamfani da yake da taraktoci da yawa. Duk filayenmu da muke bayarwa, na dai jama'a na an kusa gama, ana can ana yi. Kowa kafin ya fara ma mu bashi takarda ya fara aiki, za mu je mu yi haro a gonar. Ya zama da ka zo kawai sai dai ka fara harkar shuka. Ka san dalili? Shine babu tantan a Najeriya. Tantan abin da ake cewa fertilization density a Najeriya is terribly low, 0.057. Akalla hekta 100 ana so a samu tantan 150. Amma what do you have? Duka duka ba ta fi guda ɗaya ba hekta 100. To kaga babu kenan. To sai muka cewa maimakon mu jira, sai muka haɗa kai, muka haɗa gwiwa da wani kamfani mai tantan da yawa. Shi wannan kamfani yanzu mun ba shi, kafin ka ce mai ya je ya farɗe mana, ya yi mana haro a wajen hekta 100, wajen hekta 1000 a lokaci ɗaya. Sai mana wannan, to kaga ya rage. Kuma abin da ya sa na faɗa ka, duk manomi yana so ya masa haro.
Hello?
Yawwa, hello, muna sauraron ka.
Hello?
Wa ke magana?
Barkan ku da aiki.
Yawwa, muna sauraron ka a gurguje.
Ina gaida babban bako, sunana Anthony Bulus.
To Anthony.
Daga Kafanchan, jihar Kaduna State.
To Anthony.
Ina da tambaya ne zai ma babban bako, gani da cewa suna aikin irrigation.
Yawwa.
To ina so in san ya gaskiya da akan ce wani lokaci sai ka ga ruwa ya fito ya zo yana cikin gidajen mutane, yana cin dukiyoyin mutane, sai a ce wai daga Chadi ne aka, Cameroon ne an buɗe dam, sai ya zo yana cinye gidaje da rayuka.
Haka.
A inda gaske haka ɗin ne, to kuke a cikin wannan aikin da matakai kuke dokawa da gani da cewa ku sake fuskance wannan hasari ba a Najeriya.
To.
Da bako zai koma, Allah ya kai shi lafiya. Na gode.
Mun gode Anthony. Anthony Bulus. Wato ni ɓangaren da nake kula da shi ɓangaren ƙasar jihar Kano ne da jihar Bauchi da jihar Jigawa. Ruwan da yake zuwa daga Kamaru ba biyu ta inda muke. Amma da haka na san da ina cikin tsarin, wato ruwan da ka san kowane dam da ake yin sa kamar, wato kowane dam akwai iya adadin ruwan da ya kamata ya tara. Idan ya wuce haka, to akwai abin da ake cewa spillway, sai ya riƙa haurawa ta wannan hanyar ya fice. Idan ba haka ba to dam din zai karye. Idan ya karye kuma zai je ya cinye gari, ba ma gida ba wannan karan, sai cinye garuruwa ma, ba gari ba, ba ma gida ba. To yawanci duk dam da ya kai abin da zai ɗauka, capacity ɗinsa ya cika yadda zai iya ɗauka, ba zai ƙara da kanka ba.
Tun daga lokacin za a gina shi akwai adadi da za a
Akwai adadin da zai ɗiba. Misali kamar na faɗa tun farko, na ce kamar dam ɗinmu na Tiga zai ɗauki biliyan 2, lita biliyan 2. To in ya wuce haka to dole sai an ba su hanya ya wuce.
Ya wuce.
To Allah cikin ikonsa wani wasu shekaru sukan zo da ruwan sama mai yawa. To duk irin lissafin ka sai ya wuce ma yanda kake tsammani. Idan misali za ka ɗauki lita biliyan 2, kuma ruwan nan ya cika, sai kuma ƙaro wata lita biliyan 2. Kaga wannan ba Allah ne ya kawo ta ba da kai.
Ya linka. Ba da.
To in ya to za ga cewa mutane tuni saboda sun ga ruwa kamar da ba wucewa wata hanya sai su je su yi gidaje. Mutum yana sai shekara shekaru za ga ruwa hanyar ruwa ce, amma baka taɓa sanin ruwa na bi ta wurin ba. Ka ɗauka cewa bai san hanyarsa ba. To in yayi yawan wannan ya kai wannan yawan, to in ya da sai ya bi hanyarsa, kowa ya kai, ba gida ba ko mota ko mai kai a wurin ya zo sai ya bi hanyarsa. To abin da ake samu kenan yake faruwa. Saboda haka ruwan da yake cika dam ɗin Kamaru, idan ya cika shi ya kai madadin yadda zai iya ɗiba, dole sai sun buɗe shi ya fito. To shine sai suka buɗe shi ya fito, sai su gaya wa Najeriya. Najeriya ruwa fa zai to, kuma na tsammanin kuma wanda zai to ɗin nan yana da yawa.
Yana da yawa.
Saboda haka in ya zo zai fara tsayawa a wuri, shi ma in ya duba ya ga cewa ya fi ƙarfinsa sai ya gaya wa na gaba, haka za a yi ta yi. To duk wanda a lokacin ya yi gini ko ya tare masa hanya, to shi ne ke zuwa fa ya tafi da ita gaba ɗaya.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sunana Usman Usman.
Na'am.
Usman Usman, muna sauraron ka, daga ina?
Na gajiya, daga jihar Katsina.
To, To Malam Usman, muna sauraron ka.
Malam Usman.
Ina ma babban bako barka da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
To madalla.
Musamman a bisa abubuwan da yake tattaunawa, musamman masu tunatarwa game da faɗakarwa da tunatar.
To dama ina ƙoƙarin ce mai masu yayi a gurguje saboda lokaci. MD, saboda lokaci, akwai shiri na wato da aka yi na samar da wata cibiya ta horas da matasa noman rani a garin Maigatari kafin zuwanka. Sannan kuma akwai shiri da shi ma aka samar da shi a lokacin ka na noma, shi ma na matasa, yadda za a koyar da su noman dankali a cikin buhu. Ina aka kwana akan waɗannan shirye-shirye guda
Yawwa, to ita wannan santa tamu ta horar da matasa, Maigatari. Mun fara, kuma a cikin ikon Allah kafin zo gab da ruwan bara, gab da za a fara aka yi iska sai ta ɗan danne inda za mu fara koyarwa. Amma yanzu muna can muna gyarawa. Kuma za mu ɗauki manoma, amma da maimakon mu jira, yanzu mun ɗauki matasa a Jahun, kamar na faɗa, muna koya musu noman zamani wanda za mu koya musu a Maigatari. Mun kuma ɗauka a nan Kadawa, sannan mun ɗauka a Bichi. A Bichi mun je da minista ya ƙaddamar da wannan noman zamani. Noman zamanin nan mun yi, za mu yi shi ne yadda za a riƙa noma sau uku ko sau huɗu a shekara. Mun haɗa, za mu koya wa matasa ko noman greenhouse, za mu koya musu noman drip irrigation, sannan da wanda ka faɗa yanzu, sannan kuma da na hydroponics. To akwai waɗannan duk mun fara da mun fara ba hydroponics. Wancan mun koya mata, mun koya mata wajen 500 a nan ofis ɗinmu, muka sallame su suka je za su yi a gidajensu. Mun ɗauka daga local government daban-daban, mu haɗi da 'yan majalisa da suka kawo mana gudunmawa wajen yin wannan. Sannan kuma akwai waɗanda akwai kuma shi wannan greenhouse ɗin, wanda shine mu za mu koya a ma'aikatar, mun gama gyaran sa, yanzu za mu fara koya, amma mun ma fara, mun ɗauki matasan. Sannan a nan da na je na ce Kafin Zaki yanzu, wannan wurin da muka yi shi ma yanzu mun shirya za mu ɗauki mutane 500 mu koya musu wannan noma a wannan wuraren. So abu ne wanda yake ongoing. Mutane matasan yanzu kamar wannan ma kwanaki wannan manoma, wannan matasan na Bichi sun yi noma har ya kai za a fara ɗiba a kai kasuwa, dabbobi suka shiga suka fara cinye. To na faɗa shi, na shiga rediyo shi ma na yi tsamin, na yi surutu a kai cewa bai dace mutane su riƙa sakin dabbobin suna yi mutane ɓarna. To amma dai ba sa fasa abu ne yau da kullum. Mun je ƙasar waje mun ga yadda suke. So muke yanzu in ka je Morocco ko wasu ƙasashen, ko ina green ne, amma ka san shekarar 8 ba su da ruwan sama.
Takwas.
Takwas, amma kana bin titin su ko ina hagu da dama za ga gonaki ne kore ko da yaushe. Da wannan tsarin da muka fara koyawa yanzu shi ake. Wannan can muka gano dama kafin mu gano muna yi. Muka je muka ga yadda ake inganta shi. Wani wuri da muka je, mutum ɗaya na da hekta 600, amma da wannan tsarin ke noma. Shi kaɗai hekta 600 a gonarsa.
Ba ruwan sama.
Ba ruwan sama, shekara 8 ba ruwan sama. Amma mu nan ga ruwa nan ko ina, sai mutanen mu sai bacci gindin bishiya da an gama na damuna, kuma ba wanda ke tunanin zai ƙara yin wani. Shi za ga wato wani abu da yake ban sha'awa, in kana bin ƙauyukan mu sai ka ga ga gona, shi kaɗai ya ɗan yi wani shinge na kara, ya yi rogo ko ya yi dankali ko ya yi wani abu a nan, maƙwabtansa gaba ɗaya kuma ba wanda ya shi da ya ɗin kuma ya samu alheri sai ka yana cewa ana tunanin ya yake samun kuɗi ko dodo gare ko wani abu gare. Bacin kuma a gaban su je gewaye ya yi abin da ɗinsa ya yi.
Idan kana bin hanyoyi za ka ta gani mutum ɗaya shi kaɗai ya kewaye.
Shi kaɗai ya kewaye, amma maƙwabtansa Babu.
Ga kuma filayen nan maƙwabta babu.
To mu abin da muke so da cewa duk irin ko ina da rani damuna ko ina ko ina zama green. Wannan shine kamar yadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce mu je mu yi, kuma ya ba da duk abin da zai bayar, support ne ya ba a je a yi wannan shekarar. To muna nan muna ta yi. Kuma Allah ya da ba dai za mu ce za mu iya gama ba yanzu, amma dai wanda zai ɗau lokaci. Amma duk da muka fara ɗin mun ga alhamdulillah zai yi. Kuma kamar yadda shi Usman Usman bai ji abin da ya faɗa ba.
Bai ma ƙarasa magana ba, wayar tasa ta yanke.
Amma dai abin da muke kira ga al'umma shine yawanci wato gwamnati na iya ƙoƙarinta, amma mutane sukan ɗan ɗau lokaci kafin su fahimta kuma su yarda su karɓa. To muna kira ga al'umma, duk abin da gwamnati ta kawo, ba gwamnati tafiya take. Yau kai ne, gobe kaga ba ni ba ne shekarun baya. Yanzu ga na zo, abin da na gani ɗin nan kafin mu gama shi wataƙila lokacin tafiyar mu yayi. Amma sai ga mutane kuma zo da abu sabo wanda ya kamata su kama da wuri su sai ga har abin ya wuce, wanda yake da ma idea din ya tafi, ba su anshe shi ba kuma ba su amfana da abu ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hello, ana tare da ni? Usman Usman ne ya sake dawowa.
To Usman Usman, sai kai a gurguje saboda lokacin mu ya kusa karewa.
To, alhamdulillah, tambayar da nake so in yi, na je maudu'in da kuke tattaunawa a gurguje, amma tambayar da nake so in ɗaya a kai, kamar idan muka duba za mu ga cewa gwamnatin tarayya a wasu lokuta da suka gabata ta alkawarin cewa za ta tallafa ma matasa da taki yadda za a inganta noman rani. A kawo yanzu ya abin yake, ana nan wannan shiri koko babu? Sannan kuma kamar irin wannan lokacin da muke kallo, za mu kalli, idan muka kalli jihar Kano ɗin da jihar Jigawa, mu ɗauka musamman daga inda na sani irin su Kura da sauran irin wajajen Gwarzo da sauransu. Za mu ga cewa ana noman rani fiye da yanda baka tunani. To amma dai har yanzu za ga cewa mutane ko manoman ranin za ga suna cikin halin haƙula'i sakamakon tsadar taki da ake fama da shi.
To,
Abu na biyu kuma shine musamman akwai wasu lokaci da federal gwamnatin tarayya take cewa za ta amfana ta ba da taki wanda yake ana yin shi ne dama purposely saboda noman rani. To kawo yanzu kuma Sai ya kasance cewa wannan ɗin ma bai samu ba, ballantana na damuna. Shin ya matsayin wannan abin gaɗin da aka jaddada ko kuma aka sanya wa al'umma Ko manoma zuma a baki yake?
Mun gode Usman Usman. Mun gode Usman.
Ina fatan cewa za a gama lafiya kamar yadda aka fara lafiya cikin amincin
Insha Allah.
Na samu lokaci
Allah.
Na'am.
isasshen magana kan takin nan.
Ga wani, barka haɗa su gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna sauraron ka.
Wala ta barka da dare.
Barka dai, ya aiki?
Alhamdulillah, ina mai girma MD barka da zuwa.
To masha Allah.
To mun gode.
Sunana Ibrahim.
To Malam Ibrahim, muna sauraron ka.
Na'am, ni mutumin Zamfara ne, amma kasancewa muna dan shiga dan jiga, kaga Haɗejiya. Kamar yadda kowa sani dai, ƙasa ce ta wadda ta yi fice, ta yi suna a maganar noman rani, musamman ma noman shinkafa.
Ƙwarai kuwa.
Ba sani ba, MD, ma'aikatar shi akwai wani shiri na musamman da aka yi tanadi domin bunƙasa musamman noman shinkafa don wadata ƙasa da abinci a misali?
Akwai, Malam Ibrahim.
Insha Allah, Malam Ibrahim.
Inda ka faɗa din ai wurin mu ne, wurin haɗe jama'ar ne. Wanda ya faɗa ake noman shinkafa. Ai tun daga ka fara tun daga ringin har ka je can har kaban da nake maka magana wajen su girka ƙirika san masu mashau da waye duk miga da sauran duk wurin mu ne. Kuma duk ba da majin taka na je na ga abin da ake ba. Kuma da na je na ga potential, kuma na ga matsalolin da ya kamata a maganin su akai, duk kuma na yi, alhamdulillah. To abin da na faɗa akan shine maganar taki. Mai girma shugaban ƙasa, kafin in karɓi aiki Disamba, ya kafa wani babban kwamiti da Mofi da OCR da wani kamfani da ke wanda lokacin Buhari ɗin aka ɗauko shi daga Morocco, zai ba da taki, zai ba da sinadarin da za a yi taki.
Samar da taki, na'am.
To shi mai girma shugaban ƙasa abin da yake so yanzu, misali in ka je asibiti ka ce kana ciwon kai, likita ya baka yake da suna Ya duba kai, baka Panadol.
Ya duba kai.
Na zo ce yana ciwon ciki, ya ban Panadol. Ya ce wannan wancan yana ciwon kafa, ya ba shi Panadol. Ai haka duk magani ɗaya bayar kan ciwo daban-daban. To abin da yake faruwa, shekarar shekaru za ga kowa NPK yake sawa, kowa NPK iri ɗaya fir ko kullun iri ɗaya. To tsarin da aka yanzu shine za a zo a tabbata kowace ƙasa ɗin taki ma take so.
Ƙasar nomar.
Ƙasar noman, misali za ka kamar nan ka sai ga nan wurin, can wurin yana son wani iri taki daban, nan yana son wani iri taki daban. In ka sa masa iri ɗaya, to za su baka abinci iri ɗaya ne kawai. To tsarin da aka yanzu shine za a fito da tsarin da za a fito da taki irin wannan, kuma fara mu ka wajen mu bara mun fara shi a ɓangaren Wudil da sauransu. Ana yi akai, amma da yake abu ne wanda yake ya shafi babban magana ce, zai ɗau lokaci, amma kuma aka yi shi din, to Allah ya fita daga wannan matsalolin da za a ce taki bai da kyau. Ne mutanen ba su riƙa algus din baka ba su kuma su je su babbare shi, su canja su mai da shi wani iri daban. Amma shi sa na shaida da lokaci da na yi mutu dogon magana kan taki. Gwamnati tarayya tana ƙoƙari akan magana taki.
Lokacin ya
Sannan shi kuma Ibrahim da na faɗa a ɓangaren haɗe mu muke noman nan, kuma shi ne faɗa ɗazu na ce akwai wani tsari da muka fito na inganta noman shinkafa. Na daidai mun abin nan mun kawo wannan tsarin na mechanization. Shi na faɗa yanzu in ka je site ɗin mu gaba ɗaya an yi noma a lokaci ɗaya, an yi haro gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Bayan haka kuma manoma muna ba su ruwa yanda ya kamata. Ko da yaushe muna ba su ruwa. Yanzu ruwan ya ishe su sosai. Saboda haka babu da wata matsala. Bari mu maka wani abu a gani. Da wato dan dai mu tabbatar cewa muna abin da mutane suke buƙata. Yanzu ka ga nan wurin, ka bari ba sani ba ko za ka iya gani, ka ga ɗin nan wurin kwashe, ka ga muke kwashe shi, muke kwashe ya take da suna?
Ciyawa.
Ciyawar da wata take hana ruwan ya je wurin gonakin.
Nan ne ciyawar da
Wannan shekaran jiya aka yi wannan aikin. Ana can goyo ma an yi shi, kuma shekaran jiya ma an yi shi. So zaka waɗannan abubuwan da muke ta yi duk ga su nan, ka gani, ka ga ciyawar take, ka ganta? To ka ga aka shirye ta, ka ga da wurin ke koma aka shirye shi.
Ga ta nan yayi Yayi kyau wajen.
Ka gani? Eh, an cire ciyawa Amma da ta cushe, za ka ɗauka ma akwai ruwa a wurin ba.
sai dai ta tafiya.
To waɗannan abubuwan muke ta yi, wannan abin da nuna maka jiya aka yi shi. So aiki muke daga dangadan ko da yaushe domin mutane su samu damar yin Samun ruwan su yi noma.
Samun ruwa.
So Malam Ibrahim, muna aiki ƙwarai da gaske wajen tun na je daga Zamfara ka shigo kana noma, kuma muna samun haka ake so dama duk wanda yake ganin opportunity a ko ina ne ya je ya yi amfani da wannan damar ya samu ya yi wannan. So abubuwan da yawa namu ma kana cewa lokaci ya tafi.
Lokaci ya ƙarshe.
Amma dai mun zaɓo abubuwa.
Sai dai mu ce wani kira za ka yi wa su wato waɗanda suke musamman kamar yadda wani wanda ya kira daga Jahun yake maganar rashin biyan kuɗi, na sai na ɗaya daga cikin irin ƙalubalen da kuke fuskanta da wasu daga ciki.
Kuma kuɗin nan mun ba ca muka ba, kuɗin nan na federal government ne in aka sa take samun kuɗin da za ta bayar a ji kuma ya aiki. Duk wanda muka ba kuɗi muna ba shi ya take da suna remita ne. Za ka je ka biya, duk kwaban da ka biya na tafiya.
Ba asusun kuke shiga kai tsaye ba, na gwamnati ke tafiya.
Ba su ba su ba su ba Gwamnatin tarayya da ai ba ma duk wani Hukuma dole ta biya kuɗin ta kai tsaye zuwa asusun gwamnatin tarayya. Kuma haka ake, da an samu sai a kawo, in baka samu ba za ka samu kuɗi isassu da za ka yi aiki ba. Saboda haka ina kira ga al'umma mu tashi tsaye, wannan ba haraji ba ne, yi wa kai ne. Ko ba sa kawo ma shi sa lokacin nake mamaki, mutane aka kawo ruwa a ce su biya kuɗin sa, sai ka mutum sai ga ce biya naira 5,000 ko 3,000, sai ɗora hannu a kalama sallila an cuce shi, amma sai je jarka tura wannan kurkuren nan a jarka da ake dan garuwa, sai jarka 10 wajen a 20,000, ko jarka 5 a 6,000. To sai ga cewa gashi za ka samu ruwa mai yawa, mai daɗi, mai amfani, mai lafiya, kankanin kuɗi, amma kuma baka samu dole sai ka je kasuwanci mai tsada dan wannan ɗin da kake raina ɗin ka ƙi biya. To shi sa muke kira ga al'umma su riƙa auna priority ɗinsu. Wannan in ka ba da kuɗin noman nan za mu saki, za mu yi aiki tukuru. Yanzu ka ga gashi nan mutane muka ɗauka kullum, muna da mota take zuwa, akwai wata amphibious take ta tsaya, muna ƙoƙarin mu gyara ta, amma da ita muka je muka kwashe can gaba can wajen Kirika Sama, kowa je zai ganta. Akwai tana a Zuriyo tana nan ta mutu, ita muke so mu gyara domin mu faɗaɗa aikin namu, domin da gaske muke yadda mai girma shugaban ƙasa ya ce lalle mu je mu yi ɗin nan, kuma mun tabbatar masa cewa za mu je mu yi, ko muna yi, alhamdulillah.
Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, muna matuƙar godiya da ka samu dama ka zo muka tattauna da kai a cikin shirin Bakin Zare. Fatan nan gaba idan mun ƙara aikawa da burin gayyata ka samu dama ka dawo mu tattauna da kai.
Insha Allah, Allah sa sai mun samu bakin zaren Allah ya.
Insha Allah. To masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu ya kasance, duk da cewa lokaci ya yi mana karanci akan tattaunawa akan wasu muhimman batutuwa. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo muku, da kuma shi babban bakon namu Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, shugaban hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are, da kuma ni jagoran ya shirin da na jagoranci kawo muku shirin, Hassan Rabiu Bello, ke cewa ku ci gaba da kasancewa da talabijin na NTA ko da yaushe. Kasance lafiya.